السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To jiya mun karanta farkon aya da ke magana dangane da hajji, aya 196 na Suratul Baqara. Mun karanta, mun tarjama a gurguje. Allah ta'ala yana cewa: "Atimmul hajja wal umrata lillah." Ku cika hajji da umra saboda Allah. Malumi ne cewa shi hajji tsohon nau'in ibada ne da dama ake tun kafin bayyanan wannan manzo. Duk addinin, duk manzannin da suka gabata sun zo da batun hajji, kuma ana zuwa hajji ya zuwa wannan ɗaki ne, wannan tsohon ɗaki na Makka. To kuma akwai kiran Annabi Ibrahim wanda aka umarce su da wazanan haji, kuma haji ya kasance su suna yi yau. Daga baya suka kawo abubuwa na baƙi suka wurga a cikin hajjinsu, kamar yadda suka zo da gumaka suka zuzzuba a wurin, suka kuma jirkita duk hajji ɗin. To saboda haka sai haji ya zama ma'alumi a wurinsu, amma dai sun riga sun ya mutsa haji ɗin, sun shi shigar da wa'yansu abubuwa da ba a san su ba. To saboda haka yanzu wannan manzo da ya zo aka umarce shi da ya koyar da mutane yadda ake yin haji, hajjin Ibrahim alaihi salam. Kuma wannan ya zo a ƙarshen al'amari, don cewa sai bayan da kusan komi ya zo na addini, sai ya zama sai hajjin ne ya rage a cikin shika-shikan addini, sai kuma wulaya a cikin shika-shikan imani, wanda aka ce masa komai ya kammala yanzu sai je kuwa mutane hajji, sannan kuma bayan nan ya kafa magaji, don gaba yake da koma ya zuwa ga rahamar ubangijinsa. Saboda haka manzo Allah ya sa aka yi kuwa duk wanda yake da halin haji, in ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba ɗauke masa haji ba, dole yi. Saboda haka aka yi hajjin da ba a taɓa ganin yawan mutane mai kamar sa ba a wannan shekara, wanda adadin mutane ana cewa tun daga 100,000 har zuwa 200,000. Lokacin adadi ne mai yawan gaske, ba a taɓa ganin adadi mai yawa kamar haka nan yana haji. To wannan ayoyin da suka sauka dangane da hajji din ne muke karantawa, kuma waɗansu bayanan kuma suna ta bayyana tunda manzo Allah ya aikata hajjin ne suka gani. Na ga ainihin ruwayoyin batun hajji ɗin nan yana da yawan gaske. In zan ƙoƙarin ɗan fara mu da ruwayoyi wanda aka samu daga manzo Allah da a'imma, to gaskiya karatun namu zai akan haji kawai za mu ƙare duk har Ramadan ɗin ba mu tashi. To kuma ba muna son mu warware haji ne komi da komi ba, wannan mai bukatan ya san haji a ƙa'idodinsa komi da komi, to sai ya je Risala Amaliya na mujtahidi ya karanta ba babin haji, to sai ji bayanin haji. Amma wannan za mu ƙoƙarin fassara yadda ya zo ne a ayoyi ɗin, amma za mu kawo rawayoyi kaɗan. Ma'anan atimmul hajja wal umrata lillah, akwai nuna ga cewa wa'annan wajibai ne. Ma'anan lillah saboda Allah, wato kenan ku yi don Allah, kaman wa an fi ku fi sabilillah inda aka ce nan kuma cewa atimmul hajji wal umrata lillah, saboda Allah.
Cikin Kafi da Ayashi an tambayi Imam Sadiq alaihi salam dangane da wannan aya, ya ce huma mafrudatan, su biyun nan, wato hajji da umra din, farillai biyu ake nufi wayanda aka fardanta. Ma'ana akwai kamar yadda hajji ke zama wajibi akan mumini aƙalla sau ɗaya a rayuwansa in yana da hali, to haka ma umra. Da ainihin mutum zai sami halin umra alhali bai taɓa yi ba ko bayan haji, to da umran ta waje ba. Al misali, muƙaddara a watan al-Muharram sai zama yana da hali, kuma yana ganin halin ba zai iya zarce masa har ya zuwa haji ba, to lalle dole ya umra. Kamar al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jimada Awwal, Jimada Akhir, Rajab, duk yana da halin umra, yana ganin in wannan halin ba zai zarce masa har zuwa haji ba, to zai zama dole ya hajin ne, afuwan, dole ne ya umra din. To kamar yadda umra ta waje ba a hajji waje ba, haka ma umra ta waje ga mumini dole ya haji, dole kuma ya umra. To sai a cikin harwala, a cikin Kafi din da kuma ilal shara'i da kuma cikin tafsirin Ayashi, duk daga dai Imam Sadiq alaihi salam, ya ce al'umratu wajibatun alal khalqi bi manzilatil hajji ala man istata. Umra wajiba ce akan halitta kamar matsayin haji ga wanda ya sami iko. Kamar da ya zama wajibi ga wanda ya sami iko ya haji, haka ma ya zama wajibi ga wanda ya sami iko ya umra. لأن الله يقول وأتموا الحج والعمرة لله. Kila sai aka ce da shi fa man tamatta bil umrati ila alhaji ayaji zalika an wanda ya tamattu in haji da umra, wannan ya wadatar da shi tunda umra wajiba ce. To in ya tamattu in haji da umra, wato ya tafi haji a watannin haji, a kwanukan Shawwal ko Zulqada ko farkon Zulhijja, to in yi umra sannan kuma ya gwama da hajjin shi, ya tamattu'i, to ya wadatar da shi da wajibcin wannan umra din? Qala na'am, ya ce saboda kaga wanda ya tafi haji ya umra sannan ya haji, wanda ake ce tamattu'i, to shikenan, ba kuma sai a ce to ai haji ka je sai ka je ka yi umra ba. Yawa. Amma kamar da nake cewa, da a ce zai sami daman yin umran koma bayan haji din, to da zai zama dole sai yayi haji, yayi umra. Amma in ya ba masu gaba ɗaya ya wadata so shi ma kama haji sau ɗaya a rayuwa. A cikin Majma daga Amirul Mu'minin alaihi salam da kuma Sajjad salawatullahi alaihima, ya ce ya'ani aqimuhuma ila akhir ma fihima, shine ma'anan atimmuhuma, ku cika su, wato ku yance atimmuhuma, sai ce aqimuhuma, wato ku tsaye da su, ku yi su kenan har ya zuwa ƙarshe yadda aka ce a yi, duk da ƙa'idodinsu. Akwai shi hajji wa'yansu ayyuka ne, haka ma umra wa'yansu ayyuka ne. Za a ce maka za ka yi kaza, sannan kai kaza, sannan kai kaza, sannan kaza, kuma za a ce ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza. Wa'annan ƙa'idodin kamar sauran ibadodi, kamar yadda ka san sallah tana da ƙa'idodi, akwai tsarki, tana da sharuɗan wajibci da sharuɗan inganci, tana kuma da wajibai da sauransu. Mutane sun saba da sallah, sun san ana yin akwai tsarki na daga hadasi ƙarami da babba, sannan kuma sun san ana kabbaran harma, kabbaran farko na shiga sallah. Sannan an shiga sallah kuma ba a yin wa'yansu abubuwa kamar magana. Ko da wani ya zo magana da kai, ba za ka ce ai ina sallah ne ba, ka jira ne, za ka yi shiru ne. Sannan kuma akwai ba za ka ci abinci ba, ba za ka yi waige-waige ba da sauransu, har ya zuwa lokaci za ka yi wa'yansu ayyuka ne a tsaye. Za ka yi, akwai abubuwan da za ka yi a ruku, akwai abin da za ka yi a sujada, akwai abin da za ka yi da zama da sauran, duk an ƙayyade shi har ya zuwa lokacin da za ka warware.
Warware wannan ihrami da kai na sallah da yin sallama, ka ce assalamu alaikum warahmatullahi, to sai zama yanzu ka fita, yanzu kuma kana iya magana, kana iya cin abinci, kana iya waiwai. To haka shi ma hajji yake, shi ma ainihin za ka yi ihrami da hajji, kuma an hana ka wa'yansu abubuwa matukan kana ihrami. Za a ce ba za ka yi kaza ba, za ka kaza ba, za ka kaza, har ya zuwa lokacin da za ka warware. Warwaransa da shi ne da yin aski bayan an kammala, a ce lokaci kaza shi kenan, sai ka aski, sai ka cire kayan yanar. Daga nan kuma abubuwan da suka haramta sun yanzu sun halatta. To shi ma na hajji akwai ƙaramin warwara da babban warwara. Akwai ƙaramin warwara da zai halatta maka kai wa'yansu abubuwan koma bayan wasu. Akwai babban warwara da kuma ya halatta maka duk kowanne. To ma'anan atimmu, wato ku yi su da ƙa'idodin su har ya zuwa ƙarshe, daga farko har ƙarshe. Kamar yadda aka san sallah, daga farkon kabbaran har ma har sallama, duk za ka bi ƙa'idodin sallah ne. Idan ka karya ƙa'idan sallah ɗin, shikenan sallah ta ɓaci. To haka shi ma haji, tun farkon da kai ihrami da haji, to shi ma har ya zuwa lokacin za ka warware, akwai abubuwan da in kai ka wargaza hajjin, akwai inda abin da kai ka aikata haram, akwai wanda abin da aka ce akwai horo, za ka biya da yin wa'yansu yin abubuwa a matsayin horo. To haka to shi ne ma'anan atim, ku cika, ku yi daidai wa daidai ke, ku tsaye da su yadda suke. A fassaran Amirul Mu'minin da Imam Sajjad alaihi masalam, aqimuhuma ila akhir ma fihima. A cikin Khisal da kuma Uyun, duk daga gare shi da Imam Ja'far Sadiq kenan, tamami hima ijtinabir rafafu wal fusuqu wal jidalu fil Hajj. Kamar ne wayannan kalmomin suna nan gaba a aya dan gaba za mu karanta cewa wanda ya riga ya yi harama da haji, to babu rafafu, babu fusuqu, babu jidalu. To shi ya ce to cikon haji ya zama babu waɗannan. A ya shi ma tafsirinsa ya kawo shigen abin da aka samu a Hisal da Uyun ɗin daga limamai biyu, Imam Bakir kenan da ɗansa Imam Ja'far, duk cewa ma'anansa kenan. A cikin Kafi har walau daga wajensa Imam Sadiq na alayhi salam ya ce idza haramta fa alayka bi taqwallah wa dhikrillahi kathiran wa qillatil kalam illa bi khair. In kai ihrami, muna cewa haka ne, na san za a gane an ce mutum ya yi ihrami, kamar yadda ake ce ya harama da sallah, ana kabaran da ake ce kabaran harma, ma'anan haram haramun, kamar in ka ce Allahu akbar na kabaran harma, ka haramta ma kanka komai in ba aikin sallan ba har ya zuwa lokacin da za ka yi sallama, ka warware wannan haramci. Yawa, kamar lokacin ba za ka yi magana ba, ba za ka ci abinci ba, ba za ka yi waiwaye ba, ga abubuwan da ba za ka yi ba dai wanda aka hana. To haka shi ma haji, in kai harama shi kuma akwai ka'idan abin da ake na harama din, wanda yake shine ka shiga yin hajjin kenan. To shi kuma in kai wannan, to ya ce to fa alayka bi taqwallah, ka ji tsoron Allah, wa zikrillah, da kuma ambaton Allah kasiran mai yawa, wa qillatul kalam illa bi khair, da yau karanta magana sai dai da alkhairi. Wato magana in ba ya zama na dole ba za ka yi ba, za a yi da za ka tafi ne a ta suruce ba da firace firace da tsegunguma, sai dai ambaton Allah da sai kuma abin da ya zama dole na alkhairi za ka faɗa lokacin da kai ihrami dace. Fa inna min tamamil hajji wal umrati an yahfaza al mar'u lisanahu illa min khair. Yana daga cikin cikon hajji mutum ya kiyaye, da cikon hajji da umra ya kiyaye harshensa sai daga alkhairi kawai, sai faɗin alkhairi kawai. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa faman farada fihi al hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. To har wala a cikin Kafi daga Imam Baqir alayhi salam qala tamam al hajji liqa'ul Imam. Cikon hajji shine ganin Imam. Kowane zamani akwai Imam, kowane zamani akwai Imam. To ganin Imam din shine cikon haji. Idan ka je kaga Imam, to masha Allah, haji ya kammala, domin kai baƙonsa ne, shi ke karɓan baƙi ba. To shi Shi nan dangane da wannan ruwaya, tunda a lokacin Imam Ja'far Sadiq yana faɗin cewa shi ne imam a lokacin, in zuwa gare shi shine zuwa haji. Da yawan mutane sukan yi haji, amma dai kaɗan ne suke haji ɗin, tunda da yawan mutane suna zuwa ba su san me suke ba, suna zuwa kawai sun ɗauka sun yanzu mutane masu ma suna zuwa Makka, za su Makka ce to shi kenan za ka Maka kenan ko kamar da wani gari, amma haji ake, ayyuka ne ake yi yawa. Kaɗan ne suka san menene suka je, su kawai sukan je dai kawai su dawo dai, sun dai je haka, sun dai je haji. Amma haji wanda ya shi ya san ma'anansa, to yana ya ji aikin ibada ne. Kuma su zuwa canjin suna, bai je ya canza suna ba, yanzu ba liƙa mashi alhaji ba, sai je a liƙa mashi ya canza suna. To kaga shi ya je canjin suna ne, ayyuka ne na ibada, kamar yadda ka san ake sallah haka ake haji, ibada ne yawa, akwai abubuwan da ake so ka yi. To ya ce shi Faidul Kashani yake cewa a cikin zamanin mu nan, a wannan zamani, zamanin da shi rubuta wannan littafin wajen shekara 600 da suka wuce, har wannan zamanin namu da muke zuwa, ya ce ziyaran kaburburan su yana mai gurbin ziyaransu, gamuwa da su, tunda ya ce tamamul hajji liqa'ul imam, to zuwa kaburburan a'imma zai zama ya maye gurbin wannan, kamar yadda aka za a biyan fahimtar wannan daga waɗansu ruwayoyi ɗin, kuma babu munafati tsakanin ruwayoyi, wato in ka ji wannan ba wannan ba ya kora wannan ba ne, suna tafiya a gwame ne, domin duk wani yana cikin tamamul hajji. Kar ka ji an ce tamamul hajji kaza, tamamul anan kuma a ce tamamul hajji kaza, ka ce wannan yana nufin ban wancan ba ci a cikin tamamul, duka suna cikin tamamul hajji, shine ma'ana. Idan wannan ruwan ya ce tamamul hajji kaza, wancan kuma ya ce tamamul hajji kaza, ruwayoyi ne daban-daban. To me yake nufi? Munafati, wannan ya kora wannan? Hasha, yana nufin duka yana cikin kamalar hajji. Ana to wanne zaka kore anan? Wannan ya ce a bar rafas da fusuq da jidal, shine tamamul hajji. Wannan kuma ya ce a yi takawa, a yi zikiri mai yawa, a daina magana in ba da alkhairi ba. Wannan kuma ya ce liqa'ul imam. Wanne ne ya kora wani? Duk cika ne, ba wanda ya kora wani, tare suke. To fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, in aka tsare ku, wani abu ya hana ku kenan, kaman tsoron maki ko kuma ciwo, don wani abu yana iya bijirwa ya hana ka ci gaba da haji, ai ka zama mahsuri. Ko da yake ana bambanta mahsuri da masdudi, akan ce mahsuri shine wanda aka hana shi zuwa, kamar wanda maki ya hana shi. Mahdudi kuma shine masdudi kenan ce shine wanda wani abu ya hana shi. To shikenan dai, mahsur yana iya zuwa na rashin lafiya, masdud kuma wanda aka yi sad, aka hana shi tafiya kenan, shine fi kama dama. To fa in husurtum, an hana ku, an tsare ku kenan daga yi, yace daga tsoron maki ko rashin lafiya ya hana ku ci gaba da zuwa hajji din, ku shuɗe har ya ku ƙarasa. Gashi kun yi ihrami amma kuma ko daga da haji ko da umra, to gashi kuma an hana ku, wani abu ya zo bijiro, shine ma'anan in uhsirtum. A cikin majma, a cikin Kafi da Imam Sadiq, al-mahsuru gairul masdud, ya bambanta tsakanin mahsuru da masdud. Wal mahsuru al-marid, wal masdudu alladhi yarudduhu al-mushriku kama raddu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi was sahabata, laysa min maradin, laysa min marad. To yace wannan faɗin Imam Sadiq alaihi salam yake cewa mahsuri ba shi daban ke da masdudi. Mahsuri shine kamar maras lafiya wanda shi rashin lafiya ya tsare shi yana shi.
Masdudi ko wanda aka mishi sadda, aka hana shi tafiya kenan, aka toshe hanya, kamar shine wanda mushrikai suka yi raddin shi, kamar da suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wa lokacin da ya je umra, suka hana shi shiga Makka din daga Hudaybiya, aka arata abin da aka kira yarjejeniyar Hudaybiya, ya komo gida. Da shekara ta dawo, kamar yadda suka yarda yana iya komawa da wata shekara in ta dawo sai umransa, za su bar shi garin kwana 3. To kaga a wannan shekarar farko ya zama masdudi, an yi san shi saddi kenan. Ya ce kuma wal masdudu tahillu lahu nisa wal mahsuru la tahillu lahu nisa. Da yake a cikin abubuwan da ake haramta, ana haramta mata. Wata haramcin mace yana nufin haramcin aure da kuma ma ga mai aure ya haramta saduwa tsakanin mata da miji in suna tare suka je haji. To haka kuma ko da yana haji ba zai yi a daura mashi aure ba, ko da ko a gida ne, kamar yana can lokacin ya ihrami, shi kuma a inda ya baro a gida a daura mashi aure bayan auren zai zama bashi, tunda an hana aure. Daga cikin abin da ake haramtawa, kuma lokaci akwai abubuwan da ake haramtawa a haji, to daga ciki har da haramcin mata. To haramcin mata kuma yana nufin haramcin kullin aure da kuma haramcin saduwa tsakanin mata da miji. To shi masdudi, shi mata za su iya halatta masa, tunda an hana shi ya je Maka ɗin, ya kamo hanya da ihraminsa, an tsare, an ce ba shiga, daga nan ya juyo. To shi wannan in ya warware hajjinsa a inda aka tsare shi, yanzu komai ya halatta masa. Amma banda maras lafiya, mahsuri kenan, shi in rashin lafiya hana shi, shi yana nan da ihramin hajjinsa har sai lokacin hajjin ya kai a ya warware. To idan ya zama mutum mahsuri ne, fa mastaisara min alhadi, abin da ya so haka na hadaya, wato ma'ana idan kun so warware ihrami, to da sai ku yanka abin da ya sauƙaƙa muku na hadaya, na raƙumi ko saniya ko tunkiya, sai ku yanka a nan inda aka tsare kuɗin, aka datse. Akwai wanda aka datse shi aka hana shi shiga kenan, akwai wanda kuma rashin lafiya ya hana shi, shi ba zai wa'annan ba, shi zai ci gaba, ba zai ci gaba da tafiya, zai zauna. In za a iya tafiya da shi da rashin lafiya, za a iya tafiya da shi da lafiya, ya zauna, ba zai iya zuwa, ba zai iya fita ya je ko ina ba har sai ya warware ihrami a lokacin warware. A cikin Uyun daga Imam Rida yana nufin mastaisara min alhadi, ya ce yani shatu wada ala adana alqawm, wato abin da ya sauƙaƙa yana nufin akuya. Haka mukan ce mashi shat, yana nufin da tumaki da awaki duk ma'anan suke, ko da rago ne sunansa shat. Shi ne mafi ƙarancin abin da mutum zai iya bayarwa na hadaya. A cikin Ayashi daga Imam Sadiq ya ce ainihin abin da ya sauƙaƙa masa, ko raƙumi ko saniya, amma sa ya fi. A cikin Kafi kuma daga Bakir: almasdudu yadhbahu hina yusad wa yarji'u sahibahu fayatin nisa, wal mahsuru yab'athu bi hadiyatihi wa yu'adduhum yawma, fa idha balagat hada ahalla hadha fi makani. Yace shi ma masdudi wanda aka datse shi aka hana shi wucewa, shi zai yanka hadayansa inda aka tsare shi da shi ma'abocin waje sai ya dawo, wayar ju sahibu wanda masdudi sai ya dawo gida, tunda daga nan inda ka tsare shi kenan ba sauran ci gaba da haji, haji ya kare, ba zai yiwu. Amma masuri da rashin lafiya kenan, shi zai in ba zai iya ci gaba da tafiyan ba, zai ba da hadayansa a je a yanka a mahallin da ake yanka din. To sannan sai ya warware ihraminsa A lokacin, wato zai jira, zai yana nan da ihraminsa har sai lokacin ya yi kenan, sannan ya warware. Har wala daga gare shi da Imam Bakir kenan ake ce: idza uhsira rajulu ba'atha bi hadiyatihi, fa idza afaqa wa wajada min nafsihi khiffa falyamdi in dhanna annahu yudriku an-nas. Mahsuri, wanda aka tsare, wanda rashin lafiya ya tsare shi, ya ce mutum idan aka tsare shi da rashin lafiya, sai ya aika da hadayansa. In ya warware, ya watsake daga rashin lafiya, ya ga yana da ƙarfi, ya ga yana da ƙarfin tafiya, to sai ya ci gaba da tafiyarsa. In ya tsammaci zai cimma mutane, to in ya je Maka kafin a soki hadayansa, sai ya ci gaba da zama da ihraminsa har a gama dukkanin manasakoki, a soki hadayansa. To shi in har bai yi wannan ba, to sai ya jira wata shekara ta dawo. Idan mutum ya mutu yana da ihrami kafin ya kai Maka ba, ya ce aka tambaye shi, sai ce sai a yi masa hajji in hajjin Islam ne, ko kuma a yi masa umra ɗin. Wanda mutum ya yi ihrami sai ya rasu, sai a yi masa sauran ayyuka ne. Shi abin da ake ce hajjin Islami, hajjin musulunci shine hajjin wajibi, shine wanda ya zama dole ka yi. In kai hajji sau ɗaya ya zama hajjin wajibi, an gama. Daga nan kuma sauran duk da za ka yi ya zama mustahabi. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Kar ku aske kawo kanku, wato ku warware ihrami kenan, tunda a warwaren ihrami ana yi da aski, har sai hadaya ya kai mahallinsa, shine wurin da aka saba ake yanka shi, ake ko ake suka raƙumi, akan soke shi ne, sauran dabbobi akan yanka. Faman kana minkum maridan, wanda ya zama bai da lafiya, wato nan jiya fasarar da na yi cewa bai da lafiya ainihin ba zai iya aski ba kenan. To amma na abin da yake cewa shine ba haka nan ba ne, rashin lafiyan da zai sa ya aski ba ya hana shi aski ba. Wanda ya zama yake faman kana minkum maridan maradan yahujuhu ila al-halq, rashin lafiyar da zai tilasta masa aski. Don daga cikin abubuwan da suke zama haramun bayan mutum ya yi ihrami da haji ko umra shine babu cire gashin kai. Ba cire duk gashi ko da komai a jikin mutum na gashi jiki ba za a cire ba a jiki. Haka kuma ma ba za a cire farce ba. Farce ne ko aka yi ba da yake na ji an ce a Sokoto farce ya tsake. To kumba fa, Sokoto mai suke ce ma kumba, suke ce mishi kumba ko a kaifu ko? To su wa'annan shi ma ba zai cire ba, zai cire gashin kansa ba, ba zai cire a kaifu ba. Saboda haka idan ya zama bai da lafiya a kansa, ya zama dole sai an aske gashin kan saboda ciwo, to shine faman kana minkum maridan, wanda ba shi da lafiya ya zama dole sai ya aske kenan. Aw bihi adhan min ra'si, ko yana da ciwo a kansa wanda ya sa shi ya zama dole ya aski. An bayyana ai. Yana da ciwo, ciwon kuma ya tilasta sai ya aski, alhali ba a yin aski har sai an, shi ne ƙarshen abin da akan yi aikin haji. Ko da ke a aikin haji akwai ƙaramin warwara ana yi da aski, akwai kuma duk da haka kuma akwai abin, akwai babban warwara shine dawafin nisa. Gama ya gama ya dawafin nisa shi kenan. Har in kun bai dawafin nisa ba ko ya dawo gida, to mata suna nan a haramun gare shi.
To in yi wannan fafidiyatun, ya askin kenan saboda rashin lafiya kenan, sai ya ba da fansa. Fafidiya sai ya ba da fansa, a ya hau kansa ya ba da fansa na wannan aski da ya yi da yanka matayar sara na dabba, ko kuma kamar da ce min siyamin na azumi, au sadakatin ko sadaka, au nusukin ko kuma yanka, ɗayan ukun nan kenan, sai fansa da wannan a madadin askin da ya yi na rashin lafiya. A cikin Kafi daga Imam Sadiq ya ce idan aka tsaye da a tsare mutum sai ya aika da hadayansa. Idan kansa ya masa ciwo kafin a soke hadayan, sai ya zama dole sai ya yi aski kenan, to zai yanka shat a inda aka tsare shi ɗin, ko ya azumi ko ya sadaka. Azumin kuma azumin kwana 3 ne, sadakan kuma sadaka ne ga ciyar da miskinai shida, kowanne sa'i na rabin sa'i, abuwa ga kowanne miskini rabin sa'i. Wato yana da zaɓin ɗayan ukun nan kenan, ko azumin kwana 3, ko ci da miskinai shida, ko yanka abin yanka daga rago zuwa sama. A cikin Ayashi ya daga ruwaya daga Imam Bakir alaihi salam ya ce ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya wuce wani ana ce masa Ka'ab bin Ajaza, Ajara ko Ujra ne, alhali kuma ƙwarƙwata da sun cika masa kansa, alhali yana da ihrami. Sai ce wa'annan tsutsotsin hawa hawam hawam, me ake kwarkwata tsutsa ce wayannan, to ko ƙwaro, wannan ƙwarin suna damun ka? Sai ce da shi na'am. Sai ya ce sai wannan aya ta sauka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya umurce shi ya aske gashinsa, amma ya ko azumin kwana 3, ko sadaka ga mutane miskini shida, ko kuma yanka akuya. To kuma Abu Abdullahi alaihi salam ya ce duk wani abu da ya zo Alkur'ani da zaɓi aka ce ya yi kaza au kaza au kaza, an ba shi zaɓi ke. To mutum yana iya, ma'abucinsa yana iya zaɓen duk wanda ya ga dama. To duk wanda ya zo da Alkur'ani aka ce faman lam yajid kaza fa alaihi kaza, to na farkon zai yi, sannan in ba zai yi ba sai ya na biyu. Wato in aka ce ka yi kaza ko kaza ko kaza, ma'ana ɗayan ruwan da ka ga ɗauka. In aka ce in baka ka yi kaza, in baka iya ba ka yi kaza, in kun baka iya ba ka yi kaza, kaga me aka ce maka kenan? Na farkon shine wajibi, sai dai in ba za ka iya ba za ka je na biyu, sai ba ka za ka je na uku. Wannan ko to wannan me ya zo? An ce fa mallam jir fa kaza fa kaza, an ce min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, kowanne kai yake, ba a fifita ɗaya kan ɗaya ba. Fa idza amintum faman tamatta bil umrati ila al Hajj famastaysara min al hadi. In kuma kuka zama cikin aminci, wato ba ku kasance an katange ku kenan, an rutsa da ku kenan, ko kuma rashin lafiya ya hana ku yin aikata hajjin kuma kun yi ihramin su ku a miƙati, ko kama hanya har kuka har maka lafiya lau, ba wani abin da ya hana. To faman tamatta bil umrati ila al hajji, wanda duk ya tamattu'in umra da hajji, ana ce mashi haka nan tamattu'i saboda daga ya ji daɗi, ya rayu kamar ba maki, alhali shi ba mamaki ba, shi ba ne ya je aikin hajji ne, amma da ya je sai ya shiga da umra, Sai ya warware umran, sai ya zauna a gari Maka, ya zama kamar ɗan gari, ya zama abubuwan da suka haramta ma mai ihrami yanzu duk sun halatta masa. Komai da komai da ya haramta ma mai ihrami duk yanzu ya halatta masa, hatta mata a wannan lokacin. Sai kuma lokacin haji sai ya sake sabon ihrami da haji, sannan abubuwa duk su haramta masa kuma sai kuma ya zo ya warware haji. Kaga yanzu ya yi umra, ya yi haji yawa daban-daban, tsakaninsu ya bar tazara, ya zauna, ya more zamansa kamar ɗan gari, alhali shi ba ɗan gari ba ne. To ya shine ma'anan ya yi tamattu, ya ji daɗi ke, ya more kamar ɗan gari, alhali shi ya je mene ne, ya je aikin hajji ne. To amma sai gashi yanzu ya yi umra, ya warware, ya zama ɗan gari, sannan kuma daga baya sake ihrami da hajji, ya aikin hajjinsa, sannan ya sake warwarewa. To kaga yanzu ne, to wanda yi wannan, to fa mastasara min alhadi, ma'ana ya hau kansa, fa alaihi mastaysara kenan min alhadi, sai abu ya hau kanshi kuma abin da ya sauƙaƙa na hadaya, wato dole ya yanka ainihin na da ake ce ma hadaya. Hadaya ma'anansa kyauta. Akwai nau'in yanke-yanke da muke da su da yawa. Akwai yankan da muke ce ma layya, wanda shi mai haji, shi wanda wannan shi ba zai layya ba, shi hadaya zai ya. Akwai wanda ya je ta mutu ba layya a kansa. To akwai hadaya, shine kamar wannan, shi ana ce mashi hadaya kamar. To akwai kuma sauran yanke-yanke, akwai aƙiƙa wanda akan yi na suna, akwai yanke-yanke daban-daban, da kowanne yana da sunansa. To hadaya hasatan shi akwai ma wanda muke ce ma fidiya, fa fidiyatun nan, fa fidiyatun in fidiya wannan ma'ana yayi laifi zai biya, da kamar yayi laifi zai biya, shine fidiya. Hadaya kuma yayi tamattu'i zai dole ya hadaya. Wannan a ce mishi fidiya, wannan a ce mishi hadaya, amma duk dai yanka ne. Kuma abin da ya sauƙaƙa ne zai yanka, ko ya soki raƙumi, ko ya yanka saniya, ko ya yanka tunkiya, ko jinsin su. In mun ce shat, shat yana nufin duka ne, da rago da tunkiya da bunsuru da akuya, duk sunan su shat. Galiba mukan ce akuya, amma abin da ke mun an ce akuya sau da yawa mutane kun sai abin da ke faɗo, musamman da mutanen nan, in aka ce akuya kuwa ne sai ya tuna da mai cewa me ɗin nan kawai. Amma shat ya haɗa hadda sauran a larabci. To faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil Hajj, wanda bai samu ba, bai sami ikon yin ba da hadayan ba, gashi yayi tamattu'i amma ba shi da abin hadaya. A cikin Kafi daga Imam Sadiq ya ce ainihin shat ne. Na ce muku shat yana nufin dangin wa'annan, to bari mu ce rago ko ya fi sauƙin ganewa. Wanda bai sami halin ya ba da hadaya ba, to sai ya azumin kwana 3 a hajji. A cikin Kafi ya ce ainihin fi waqtil hajji wa ayyamul ishtigali bihi. Ya ce a lokacin hajji din da kuma kwanukan da ake ayyukan hajjin zai azumi a lokacin. Ma'anan fil hajji kenan, a kwanukan da ake aikin hajji. Ya ce wal afdalu an yasuma sabi'u dhul hijja wa thaminuhu wa tasi'uhu. Abin da ya fi falala shine yayi azumin ranan 7 da 8 da 9 ga Zulhijja. A cikin Kafi har wala daga Imam Sadiq, fil mutamatti ila yajidu al hadi, maga mai tamattu inda bai sami abin da zai yi hadaya da shi ba. Qala yasumu qabla tarwiya bi yawmin wa yawm tarwiya wa yawm Arfa. Kaga wannan kwana ɗaya kafin tarwiya, da ranar tarwiya da ranar Arfa. Kwana ɗaya kafin tarwiya ranar 8 ne.
Ya sami wannan sunan ne wai ranar ɗiban ruwa, saboda a zamanin da ainihin za su je hajji tun da ba za su ɗibi ruwa ne su ta kaiwa, saboda haka sai ana ce mashi ranar ɗiban ruwa. To ran 8 akan fita a je a kwana a Mina, sannan ran 9 a wuce Arfa, sannan a dawo. To wannan kwanuka ɗin sai ɗaya kwana ɗaya kafin tarwiya da ranar tarwiya da kuma ranar Arfa, ranar 9. Sai aka ce shi kila fa innahu qadima yawma fa in qadim fa innahu qad qadima yawma tarwiya. Sai aka ce to in ya zo ranar tarwiya fa, qala yasumu thalathata ayyam ba'da tashrik qabla, ya ce yasumu thalathata ayyamin ba'da tashrik. Aka ce to in ya zo ranar tarwiya ne fa, sai ce ya azumi uku ayyamut tashrik. Ayyamut tashrik kuma su ne kwana 3 bayan babban sallah, 11, 12, 13, su ne ake ce musu ayyamut tashrik, wanda an haramta azumi a wayannan kwanuka ga wanda ba mai hamma hajjacin da ya rasa hadaya ba. In kana nan a gida baka je haji ba, to 11 da 12 da 13 haramun ne kai azumi, ba azumi, kamar yadda ba azumin ran sallah, haka kuma ba a yin azumin wayannan kwanuka guda uku. To amma shi mahajjacin da ba shi da abin hadaya zai iya azumin wayannan ayyamu tashrik. To kila in lam yaqum alaihi jamaluhu, to aka ce ainihin idan ya yi jimal ba jimal ban gane jimal ba anan ta yi yana nufin ainihin in ba zai yi masa ba kenan ya iya a wannan saboda ko rashin lafiya. Qala yasumu yawmal hasba wa ba'dahu bi yawmaini. Qila wa mal hasba? Qala yawma nafrihi. Yace yayi ranar hasba da kuma kwana 2 bayan ranar hasba. Aka ce me hasba? Yace ran da zai baro aikin haji, zai baro ayyamun tashrik din ya gangaro ya dawo gida. Ala mai zauta ma ya ce qultu yasumu wa huwa musafir, ya ce kuma ya azumi alhali shi matafi ne. Qala na'am, alaysa huwa yawm Arafa musafir? Ai ranar Arfa ma yana matafi ne, an je ma Arfa bil hasili ana yin kasaru ne. Domin an ma cewa ai fasiya musarasatu ayyamin fil hajji ɗin nan yana nufin a kwanukan aikin hajji, a kwanukan aikin hajji ne zai yi. Wa sab'atin idza raja'tum, da bakwai in kun komo gida, wato ainihin kwana 10 ne sai aka ce aka yi maka rangwame, aka ce lazim kai bakwai a lokacin haji, ba ce kai 10 a can ba, sai aka ce kai bakwai uku dole kai a lokacin haji, sauran bakwai ɗin ka dawo gida ka karasa. Idan kun koma zuwa iyalan ku kenan da garin da kuke zaune a ciki kafin ku tashi ku je haji. Tilka asharatun kamila, wannan 10 kenan cikakku. Wannan shine a madadin rashin hadayan ku kenan da yanka. A cikin tazib daga Imam Sadiq an tambaye shi dangane mene ke nufi da kamila din. Ya ce uku, ya ce bakwai da uku shine kamil, ma'anan kamila ɗin. Bakwai ga uku 10 shine ma'ana tilka ashirin kamila. Zalika liman lam yakun ahlu hadiril masjid al haram. Wannan Hukunci da muka ambata kenan, zalika yana koma ga wannan hukuncin da aka yi na cewa in ka yi tamattu'i ka yi hadaya, in baka sami abin hadaya ba ka yi azumin kwana 3 a haji, 7 in ka koma gida. To wannan hukuncin ga wanda iyalansa ba su a nan wajen Masjidil Haram ke, ba su a Maka kenan. A cikin Kafi daga Imam Sadiq a cikin dangane da wannan aya ya ce man kana manziluhu, ko ba sai na karanta muku larabcin ba, wanda yake gidansa mil 18 ne ta kowane janibi daga janibin Ka'aba, mil 18 gabas da yamma, kudu da arewa ke, gabanta da, ya ce gabanta da bayanta da kowane janibi ne, tazarar mil 18 tsakanin shi da Ka'aba da Masjidil Haram, to shi ya zama mazaunin Maka. Har wala a cikin Kafi ɗin kuma dai daga Imam Bakir an tambaye shi dangane da wannan aya, ya ce yana nufin mutanen Makka ne, babu mut'a gare su, kuma ba umra gare su a tare da hajji kenan. Sai aka ce to mene haddin mazaunin Makka ɗin? Sai ya ce 48 mila. To wancan ya ce 18, wannan ya ƙara ya ce 48 duk daga nahohin Maka. Ya ce duna Usfan da wa za ta irk, banda Usfan da za ta irk, su wannan ba su shiga ciki ba. Yanzu akwai wurare da akwai Usfan da za ta irk banda su, amma mil 48 ta kowane janibi, to mutum ya zama mazaunin Maka ke. Haddin Maka ɗin kenan. Yanzu Makan tana ta girma ma, yanzu nan gaba ai ba da jima ba za ka ga mil 48 zai zama kaɗan ne. Ya zai zama ga yanzu garuruwa suna ta girma, kaga gari ya kai milamilai, ya yi wannan gaba mil 48 da duk kana cikin Maka kawai. To sai ce wani ainihin haddin kenan. Kaga in ya wuce haka nan, in girma in garin ma muƙaddara ya wuce haka nan, to sai a koma ga wannan kenan da haddin tsawon milamilai da kuma cewa cire Usfan da za ta irka ko da garin ya je can. Wato kenan shi mazaunin Makka baya yin tamattu'i kenan. Tamattu'i na wanda ke ba mazaunin Makka ba, na bako ne wanda ya je haji a lokacin ainihin watannin haji, su ne Shawwal da Zulƙada da goman farko na Zulhijja. To mutum ya je haji a wayannan kwanukan, sunan shi ya je haji, ya shiga haji. In yi umra tare da hajjinsa ya zama mai tamattu'i. Amma mazaunin Maka shi haji kawai zai yi, in zai yi umransa, umransa daban ne, tun da shi yana gari ne, sai dai fita wajen gari ya yi ihrami ya je umra, amma ba zai ba batun tamattu'i tare da shi sam. To da yake wannan ruwayoyi da dama sun nuna cewa a da can su ba su san ana umra a watannin hajji, sai da Annabi ya koyar da su akan. Duk da dama akwai haji, sun shigo da abubuwa daban-daban, sun fitar da abubuwa daban-daban. Don haka su ba su, a da can su suna cewa ainihin umra ana yi ne ba a watannin haji ba. In za ka yi umra ba zai kai umra a Shawwal kenan ba da Zulqa'ada da Zulhijja, sai dai a watannin da ba na haji ba, to a lokacin da ake umra. To sai kuma shi sai ga Annabi ya zo da bayanin cewa akwai umra, da ya je ihrami da umra. Ban san ko zan iya karanto muku wannan ba, ko in bar ku ku je ku karanta ruwayan da ya nuna cewa lokacin da su mutanen Maka abin ya zama musu bako, cewa manzo Allah ya zo garin Makka, ya zo ya warware ihrami. Da sun saba mutum ya shigo yana shigowa yana haji ne kawai. Ka ce haji ga wanda baya zaune a Makka yana hajjin da zai shine tamattu. Ba kirani da ifradi na mutanen Makka, na mazauna Makka.
Na'am, idan ka je Makka ba yana nufi ba wani mutum sunan shi ba Makki, sai mazaunin Makka. In ka je Makka tun a Sha'aban alal misali, ka je ka zauna da nufin za ka yi haji, ka yi Ramadan a nan, ka yi Shawwal, sunanka mene? Mai tamatu'i? Sunanka kai ma ka zama ɗan gari, da kai da mazaunin Makka duk ɗaya. Ko da ko baka da iyali a nan, tun da ka je ka zauna ka zama mutumin gari. Amma idan ka je a kwanukan watannin haji, kwanukan haji daga Shawwal, to sunanka ka je haji. Amma shi mutumin da ke da iyalinsa a Makka, ko da tafiya ta fita da shi a Shawwal ya je ya dawo, zai shiga gari ne kawai da rigansa na gida. Sunansa mene? Shi ɗan gari ne, shi ba ya je musamman don yi, ba ya je haji ba ne, ya je gida ne. Hatta ko da zai haji ne kuwa, ba zai shiga, zai wuce miƙatin shi ya tafi gida abinsa. Amma wanda ya taso daga wani wuri, to shi ba zai wuce miƙati ba sai ya yi ihrami, zai shiga Maka da ihrami. Na wannan ana cewa hatta a umra ma haka ne, in tafiya ta bi da kai, in dai kai ba ka mazaunin wurin ba ne ka za ka ratsa, lalle ya zama ka lazim ko da sau nawa ne kuwa. Sai dai an yi sauƙi ga mai wanda yake sana'ansa shine kamar tuƙin mota, yana yawan tafiye-tafiye ya je ya doto shi ban da shi. Amma kawai a ce kamar wani taro ya kai ka, a ce za a yi taro a Makka a watan Jimada misali ko Rajab, sai ka tafi, ko kuma za ka je ka gaida wani ɗan uwanka a Makka, za ka je ka gaishe shi misali, sai daga nan sai ka kama hanya ka je, to dole ba za ka shiga Makka ba sai da ihrami wujuban, lalle ba kawai sai ka shiga kayan gida ka kama. Amma dama kai kana zaune a Makka ne, iyalanka na Makka, ka tafi wani wuri ka dawo, sai ka tafi da kayanka na gida, dama gida ka je. To shikenan, wannan hukuncin ya hau kan wane? Ya hau kan wa bakon da ya je yin aikin haji. Shine ma'anan zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjid al-haram. Wato wannan hukuncin da kaji muna yi, muna batun wanda ainihin iyalansa ba su a nan a wajen masallaci mai alfarma Makka kenan. Wata ƙulla, ku ji tsoron Allah wajen kiyaye abin da ya umarce ku da ku yi da abin da ya hana ku, hususan al'amarin hajji. Wa'lamu anna Allah shadidul iqab, ku sani Allah mai tsananin uquba ne ga wanda bai ji tsoronsa ba wajen kiyaye umarninsa, ya yi shishigi a iyakokinsa. Wa'annan iyakokin Allah ne, ya ce ku yi kaza ku bar kaza, to haka za ku yi. Abin da aka ce ku yi ku yi, wanda aka ce ku bari ku bari. Ku ji tsoron gamuwa da Allah akan saba masa. To wannan mu da mun karanta a jiya, yanzu kuma za mu yi wani karatun ki da shi ma ba za mu karasa ba sai gobe. Alhajju ashhurun ma'lumat. Shi haji, ma'ana wannan aiki na haji wanda ake ba aikin ibada, to akan yi harama da shi. To a wa'yansu watanni ne sanannu. Yanzu kamar yadda muke nan cikin Ramadan, ba za ka yi harama da haji ba. Ko da yanzu ka tashi ka tafi shi kenan, sai kawai za ka je ka shiga Maka, sai dai ka shiga Maka mai umra mustaqilliya, ba ta da dangantaka da haji. Amma a watannin haji su ne Shawwal da Zulqada Da goman farko na Zulhijja. Wayannan wannan lokutan haji kenan, wato watanni ne sanannu, watanni uku, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, shikenan. Haka na aka sami ruwaya daga Imam Bakir da Sadiq alaihi masalam a ruwayoyi daban-daban. Ya ce suka ce laisa da ahadin an ya hujja fi masu hunna, ba wani ba zai bai samu ya hajji ba a cikin wayannan watannin ba. Wa man ahrama al-hajj fi ghairi ashhur al-hajj fala hajja la, wanda ya ihrami da hajji ba a watannin hajji ba, babu hajji gare shi. Yanzu mutum ya ce ya harama da hajji a wani wata ba cikin wayannan ba, kafin Shawwal masala, ya zama ya kamar a cikin Ramadan, to lalle ba hajji ba ke. Sanannu ne. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala bil Hajj. Wanda ya faranta hajji a cikin su, ma'ana ya yi ihrami da shi kenan, ya zama wajibi, shine farada, wato ya faranta ma kansa. Nan ya ce ai alzama nafsahu bil hajji fi hadhihi al ayyam, a cikin wayannan. Faman farada fihinna, wanda ya wajabta ma kansa a cikin su, fihinna ne kuma ashhurul ma'lumat ne, a cikin wayannan kwanuka, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Zulhijja din ma kafin 10, nan 10 in aka yi 10 an gama. Idan mutum ya wajabta ma kansa hajji, wato ma'ana ya ihrami, yanzu ya yi harama, ya zama kamar gidan ke ba da misali da haraman sallah, abubuwan da suka aka haramta a sallah da ya haramta masa, ya kabbara sallah. To shi ma wanda ya ihrami da hajji, akwai da ake ihrami da hajji, shi kuma yanzu to yanzu ya haramta ma kansa komai in banda aikin hajjin sa ya kammala. Ya haramta ma abubuwan da hajji ya haramta masa zai bari, sai kuma ya dole ya abin da kuma hajji ya ce a yi har sai ya kammala. To saboda haka in ya yi ihramin kenan, to fala rafata. Bayan mun karanta rafas, uhilla lakum lailatu siyamir rafafu ila nisaikum, muka ce rafas an ambace shi haka nan ne a kinaya ga saduwa tsakanin mata da miji, amma sai aka ce mashi rafas, wanda shi dama ainihin saduwa da tsakanin mata da miji baya zuwa kai gaba gadi ba tare da rafas din ba, sai aka ce rafas din, wanda da Hausa suna ce mashi wai kwarkwasa, amma dai abin da yake nufi kawai, ko duk masu fassara su ce maka yana nufin jima'i ne lagayar, sai aka saka ya mashi suna, aka ce masa, aka yi maganan da yawan ninci wannan. To shi a wajen haji ba jima'i kaɗai ba, hatta rafas ɗin ma da ainihin ma'anar rafas ɗin ya shi ma ya haramta. Kamar da za mu kaddara mutum ya ji haji tare da matarsa, to ba zai magana da ita maganan da yawan ninci wannan ba, babu rafasu ke shine wala fusuqa, babu fasikanci. An fassara shi da kadhib, ƙarya, babu ƙarya, magana na ƙarya. Rafas magana ne, kwarkwasa yana nufin mutum ya magana da matarsa magana da yawan ci saduwa, kare wannan. Sannan kuma kare ƙarya. Wala jidala, babu jidali. Jidali kuma a cikin haji yana nufin ya ce la wallahi, bala wallahi. Waɗannan fassarori ne da suka zo ma a surai. Duk mutane suka ɗauki kalmomin nan su ta ba su fassarar da ransu ya ga dama. In an ce la jidala, in a garinku, a ƙayaranku kuna ce ma jidali dambe ne, kuke ce ma jidali, to ba dambe ake nufi a nan. A gane, idan fusuk ya hada da duk wani nau'in abin da ya fita da'a daga, domin ma'anan fisk shine khuruj a luga, fasaka ma'anansa kharaja.
To saboda ana yawan amfani da shi fita da'a, fita daga ɗan Allah, sai ana ce ma fita ɗan Allah fasikanci. To shi nan abin da ya zo ma'asuri kazib ake nufi lagair. Na dama ba za mu yi tunanin cewa mutum zai je fasikanci ba, wai ya billah. Amma a nan abin da ya zo ya nufin ban da ƙarya. Kaga hadda banda hadda koda ba'a ne, a yi ta wasanni, a yi dararraku, a zuba ƙarya. A ce za ka shiga ɗaki da to na aje fan dubun tabani na karkata ba ha ha ha, an ji haji. To ban da wannan kazib. Rafas kuma mutum da matarsa ya mata magana cewa to insha Allah inda ai za a gama ma hajjin a yi kaza, to ban da wannan, ban da wannan. Wato wannan ya nufi ka sa gabanka akan zikirin Allah kenan da aikin haji. Yawa. Saboda ka fusu lalle in ka fasara ka ce banda zina da shan giya da kaza, ce habba waye ba ma ke sawwala wannan, wa ke sawwala wannan, banda wasanni da rarraku da faɗan maganganun da suka fi zama ba gaskiya ba. An fahimta ai. Ko da kyau yan can manyan manyan ka ba irin da ba a zamanin su ma wa zai ma kawo su ba, tunda aka ce babu rafas kaga akwai jima'i. Maganan da yawan ci jima'i an ce ba za a yi ba. To idan kuma aka ce babu ƙarya, to ina ga abin da ya wuce ƙarya, ko da da ba'a ne kuwa. To kuma jidali shine bala eh wallahi, a'a wallahi ba haka ba ne, to ban da wannan shine jidal. Ga mai sha'awa yana iya dubawa ma'asurai ne, ruwayoyi ne daban-daban. Don Alkur'ani ba ainihin an saukar da shi ne kai ka faɗi ra'ayinka ba, hadda Alkur'ani da fassaran Alkur'ani duk an saukar ne. Wanda aka saukar masa Alkur'anin ya fassara me yake nufi. Hasan sun ta magana akan jidali ɗin, sai su ce babu kaza, babu kaza. To ce muku abin da yake kiro, ku tambayi menene jidali ɗin. Na'am, kalma ce ana amfani da tana da ma'ana a lugha, amma da ta zo a nan ya wanda aka sauka ma Alƙur'anin ya fassara ta. La rafasa yana nufin ba magana da ya shafi jima'i. La fusuqa yana nufin ban da ƙarya ko da a ba'a ne. A bayan mun karanta cewa ma ban da maganganu da yau a karanta magana in ba da alkhairi ba. Sannan ban da e wallahi da la wallahi shine jidal. E wallahi, la wallahi. A cikin Kafi da Ayyashi daga Imam Sadiq, arrafas abin da yawa ci jima'i, fusuq alkadhib wasu ba yawa wato da zagi. Wal jidal qaulur rajuli la wallahi wa bala wallahi. A cikin Kafi ya kara da cewa wa qala fil jidali ashat wa fil fusuqi al baqar wa fil rafath fasadul Hajj. Yace idan a cikin Kafi ya kara da cewa to in mutum yayi jidal ya ce eh wallahi ko la wallahi, to sai ya yanka, sai ya yanka akalla akuya. In fusuk ne shine ko ya zagi ko ya ƙarya, to saniya. In ko rafas ne ba haji, ya gama ya matsa haji ya lalace kawai shi ke ba da haji sab, sai dai sai wata shekara kuma ya zo ya hajjin da babu rafas, ba gyara. To na ce wannan da mutum zai so yana duba wannan ainihin ma'asur tafasir daban-daban da suka kawo ma'asurar daban-daban kan ma'anan wa'annan kalmomin, amma kulasan maganan ke illa iyaka. Menene rafas? Maganan da yawan ci jima'i, kaga hadda jima'in kansa ke shi warware haji ne, kacin kam haji ya lalace. Menene fusuk? Shine ƙarya da zagi. Menene jidal? La wallahi bala wallahi.
Idan mutum ya la wallahi bala wallahi, zai yanka akuya a madadin wannan. In ya ƙarya ko da wasa ne kuwa, domin ƙarya sunansa ƙarya ko da wasa ne. Na wani wanda aka gan shi bayan ya rasu yake ba labarai ce su ya ga su mala'iku su ba su ɗauka, su ɗauki komai da gaske ne. Ka san yanzu mala'ika da yake rubuta abin da kake faɗa, ya tsaya in ka faɗi wata magana mai zai rubuta? Abokin wasan ka ne shi ma mala'ika? Duk abin da ka rubuta zai faɗa ne, duk abin da ka faɗa kai zai rubuta ne. Saboda ba abokin wasan ka ba ne, shi bai san kana wani wasa ba. Bai san kana wani wasa ba. Shi da gaske ne kawai. In ka faɗi wata magana aka yi dariya, sai ya rubuta maka zunubi. Sai ce ka shirga ƙarya. Saboda haka in ka ji haji ko da ba'a ne ban da ƙarya. In mutum ya ƙarya saniya, ko ya zagi saniya, in ko ya rafasu to ba haji, sai dai kuma wata shekara ya dawo ya yi haji ba tare da rafas ba. In ya yi ihrami ya yi rafasu ya warware haji shi ya lalace. Shi. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya san shi. Wannan kuma akwai imani da cewa kaga za ku sami ladansa kenan ma'ana. Ma'ana tunda Allah ya san shi, ma'ana in kun je kun yi aikin kirki, duk abin da kuka yi na aikin kirki Allah ya sani, ma'ana zai saka muku. Wannan kuma ya ƙarfafa gwiwa akan ayyukan alkhairi kamar sadakoki da taimakon mutane da ire-iren wannan. Duk aikin alkhairin da kai Allah ya sani, ma'ana duk za a rubuta maka, kana da lada. Idan ya ce hithun alal bir, wato ƙarfafa gwiwa ne akan aikin nagarta. Wata zawwadu, ku ɗau guzuri. Da yawan masu fassara suna cewa ku je da guzurin isasshen kayan abinci da ɗaya ishe ku haji. Wannan dama yana da cikin imkaniya ɗin istida wanda ya zama hajjin ya zama wajibi. Nan ma ana fassara shi tazawwadu, ya ce lima adikum taqwa, ku guzuri, ku guzurin tsoron Allah domin makoman ku lahira. Abin da yake nufi ke. Don haka ne ma ya ce fa inna khairaz zadi taqwa, ba guzurin da ya kai taqwa. A lahira me zaka je da shi ya amfane ka? Taqwa. Illa man atallaha bi qalbin salim. Taqwa zaka nan kai guzurin aikin kirki ka tafi da shi, shine abin da zaka je da shi lahira. Saboda haka kun sami dama a lokacin hajji ku yi guzuri mai yawa wanda za ku je lahira da shi, to ku ɗebi guzurin. To amma akwai fasar ba laifin aka ce guzuri, ku ɗau guzuri na isasshen abinci da kayan da kudu kuke buƙata zuwa, shi ma ba laifi an yi wannan fasar. Amma wani guzuri ya fi? Kamar da ya ce, kamar da inda yake cewa ainihin wani ba su taqwa zalika khair, ay kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatukum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. To wancan mun saukar muku da tufa wanda kuke sutura shi al'auran ku kuma ku yi ado, amma adon takawa ya fi. To wannan ma in za ka je haji kai guzuri na abin da kake buƙata na aikin haji din. Yanzu in kai guzurin isasshen kuɗi ya wadatar. In kana da kuɗi isasshe, kawai abin da kake buƙata kenan a lokacin mu yanzu. Ya zama kana da isasshen kuɗi, ka ci tuwonka sosai ka ƙoshi, ka sha abin sha, ka sha ruwa mai kyau, yawwa, Kar kai ka tattalin za ka yi tsaraba, ka bari sai ka gama haji, inda raguwa kawo tsaraba, in ba raguwa ka dawo gida haka. To kai wannan guzuri din, amma babban guzurin da za ka yi shine guzurin tsoron Allah. Yawa. Wattaquni ya ulil albabi, wattaquni ya ulil albab, kuma ji tsoro na ya ku masu hankula. To kullum wannan dai na ga mun kama maganan haji, lokaci kuma shi ma ya sake ƙurewa. Ko shi ma za mu karanta irin na sauran, irin na jiya ne, shi ma sai mu yi da zu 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 sai mu ƙara maganan hajji ɗin. Na yi muku ɗan bayani gobe in Allah ya kai mu. Laisa alaikum junahum an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi gare ku ku biɗi falala daga wajen Ubangijinku. Wannan da yawan masu fasara sun tafi akan cewa ainihin mutane sukan je haji, daga nan kuma sai su saya su saya. To amma sai suna ganin cewa ai kuma ai kamar laifi ne mutumin da ya je aikin ibada, me zai sa kuma je sayar da wani abu ko ya siyo wani abu, wanda ya siyo wani abu wanda zai zo ya saya, kamar yana ya je kasuwanci kenan. To sai aya ta sauka ta nuna babu laifi, babu laifi da dan fadara daga wajen Ubangiji na fadara. Kai hajjin ka kuma ka je da wani abu ka sayar, ka siyo wani abu, ka zo ka siyo wani abu, ka zo nan ka sayar, ka ci riba. Haji ka je ko kasuwanci? Sai mu ce haji ka je, kasuwanci kuma bai haramta ba, saboda haka kai ma kasuwanci, saboda haka duk ɗaya ne. Ko ba lura ba, haji ka je, wannan cin riban kasuwanci ya ɓata haji? Laifi ne? A shi. Kuma mutum yana ji a ransa yana gudun wasu sukan ta suka dangane da wasu kan cewa ai ba haji suke zuwa, kasuwanci suke zuwa. To mai kasuwanci dai yana iya zuwa ko ba haji ba, amma a lokacin haji musamman niyyar mutum lalle ya je haji ne, amma a lokaci guda kuma ya siyo ya sayar ko ya je ya sayar, duk ba laifi da shi. Musamman a da can ma wanda yake ainihin guzurin mutane ba kuɗi sukan ɗauka ba, galiba sukan ɗauki wa'yansu abin da za su je su sayar ɗin ne, shine guzurinsu. To kuma in suna da buƙata in sun dawo nan kuma suka sai da wa'yansu abashi kuma za su rayu a kai, masha Allah, ba laifi. Cewa babu laifi gare ku da biɗan fadara. To amma akwai fasarori daban-daban wanda su kuma ba su kora wannan ba. Akwai batun wannan da na faɗa na yin ciniki a cikin wani wariya fadara al-maghfira daga Imam Sadiq alaihi a cikin Majma'ul Bayan ya ce tabtagu fadran min rabbikum yani maghfira. A cikin Ayashi daga Imam Sadiq, min rabbikum yani ar-rizq, idza halla ar-rajul min ihramihi wa qada nasukahu falyashtari wal yabi fil mawsim. Wa idan mutum ya warware ihraminsa ya gama ibadodinsa, to ya siya ya siyar a lokacin haji, taron haji ta mausim taro a lokacin taron nan ba a watsi ba, ya gama abin da ya kawo shi na ibada, ya saya siya. Fa idza afaltum min arfatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. In kuka fito a fada zuba ne kamar zubaro kwararowa ne, don mutane lalle sukan kwararo din ne. Shi yasa aka ce ma a in kuka zubo ko kuka kwararo kamar kwararon ruwa, domin mutane sukan zubo ne tsewa kaga su kamar ruwa yana malala. Shi yasa wannan kalmar kwararowa yayi daidai, ko kuka zubo ko amma ma'anan su kuka taso daga Arfa. Idan kuka taso daga Arfa to babu laifi Bai da afaltum min Arfa, in kun taso daga Arfa, fazkuru laha inda al-mash'ar haram, ku ambaci Allah kuma an fito mai yawa a mash'ar haram. Banda Arafa ana tsayawa ne ai ta addu'o'i da roƙon Allah. Don an taso daga nan ba a tasowa sai rana ta fada, sai a zubo a nufo wurin da ake ce ma mash'ar haram, shi kuma sai a tsaya a nan, a nan ne ma za a kwana. Shine wurin da ake ce ma Muzdalifa a lokaci guda. To shi kuma sai a yawaita zikiri a wurin, a kwana nan. Wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Ku tuna shi Allah ta'ala, kamar yadda ya shiryar da ku, alhali a dacen kuna cikin bata. An ce ana cewa kama ɗin nan, kafu ɗin nan, suna ce ba kafin tashbihi ba ne, kafin ta'lili ne. Don kafin na da iri, ba ana kamantawa ne da kamar yadda ya shirye da ku kuma ku, a yana nufin illan zikirin ku mai yawa. Ku tuna fa da can kuna bata ne, da ba don Allah ya shirye da ku ba, da kuna nan a bata ne. To saboda haka ku kuma ku yi godiya da wannan ni'iman da Allah ya muku na shirya da ambaton shi ambato mai yawa a mash'arul haram. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Sannan kuma ku zubo, shi ma zubowa ne, ku kwararo ku taso, mana ku zo inda mutane suke zuwa. Wato kamar yadda mutane sukan taso daga Arfa su nufo Muzdalifa, kuma ku yi hakan. An ce Quraish da can a hajjin su suna cewa su suna da daraja, so ba su ifada. Don haka akwai tawafi da ake cewa tawaful ifada, saboda ana zubowa ne da a zo a zo kwararo da yawan gaske. To su Quraish sun ɗauka suna da daraja na musamman a jahiliya, su ba su zuwa Arfa. In aka zo su tsaya a Muzdalifa su ce ai su sauran mutane ne banda babu Quraish ba shi ke zuwa. To ga shugaban Qurayshawa manzon nan rahama sallallahu alaihi wa shi sai aka yaji Arfa kuma ya zo tare da sauran mutane. Wannan yana to a hajjin jahiliya ne suka hana kawo kansu, suka haramta ma kansu wannan. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah ta'ala, inna Allah ghafurur rahim. To na ga dai duk da haka yana cewa zan kammala zuzu da ba zai kammalu ba, insha Allah muna nan a batun haji din har gobe insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم ارض بنا وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت افئدتنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذريتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.